Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci da matasa a ƙasar da su mayar da hankali a kan wato da su mayar da shafukan sada zumunta hanyoyin samar da cigaba a ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnan jihar Niger Umar Bago da ya gaggauta bayar da umarnin buɗe gidan rediyon Badeggi da ya soke lasisinsa. A nan ma ƙungiyar malaman jinya a Najeriya ta ce za ta gudanar da wani zama a yau Asabar kan yajin aikin da take ci gaba da yi a ƙasar. A ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Ghana ya ce zai tabbatar da ganin ya bayar da kariya ga 'yan Najeriya mazauna ƙasarsa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 8 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Da fara kanun labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga matasan Najeriya masu amfani da kafafen sada zumunta a matsayin da su mayar da shi a matsayin hanyar cigaban Najeriya. Shugaban ya bayyana hakan ne a jiya Juma'a a wajen buɗe taron Progressive Digital Media mai taken bayyana muhimmancin sabbin kafafen yaɗa labarai ga cigaban ƙasa. Tinubu ya jaddada muhimmancin tantance bayanai kafin fitar da su, tare da buƙatar matasa da su zama masu samar da ci gaban al'umma ta hanyar gina sana'o'i da ke samar da ayyukan yi da samar da abubuwan da ka iya ciyar da ƙasar gaba. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar, ya ce shugaban ya nemi da matasan da su mayar da dandalin na sadarwar wajen ilmantarwa da ƙirƙirar ababen da ka iya samarwa da ƙasar ci gaba mai ɗorewa. Tinubu ya ce kafafen sadarwar na taka muhimmiyar rawa wajen kawo sauyi ga fannin tattalin arziki da zamantakewa idan aka bi da ita ta hanyar da ta dace. Gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar da gwamnatocin jihohi sun amince da wani sabon shiri na tallafawa mutane 1,000 a kowace mazaɓa daga cikin mazaɓu 8,809 da ake da su a faɗin ƙasar nan. Ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Atiku Bagudu ne ya bayyana hakan a Abuja bayan wani taro na musamman na Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranta a fadarsa. Bagudu ya bayyana wannan matakin a matsayin tarihi mai muhimmanci, yana mai cewa an ɓullo da wannan shiri ne ƙarƙashin shirin Renewal of Wealth Development Program domin tallafawa gyaran tattalin arziki da gwamnatin shugaba Tinubu ke yi. Ya ƙara da cewa shirin na da nufin tantance mutane masu ƙarfin tattalin arziki a kowace mazaɓa domin ba su goyon baya. Ya bayyana cewa mazaɓar wato Majalisar Tattalin Arziki ta amince da wannan shiri a matsayin haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi, tare da sanya ma'aikatar tsare-tsare da tattalin arziki a matsayin sakatariyar gudanarwar shirin. A nan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce aƙalla mutane 165 ne suka mutu yayin da 88 suka ɓace yayin ambaliyar ruwa. NEMA ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a, inda ta ce mutane 119,791 ambaliyar ta shafa. Hukumar ta kuma bayyana cewa mutane 138 sun samu raunuka daban-daban, inda matsugunai 43,936 suka lalace yayin da gidaje 8,594 su ma suka lalace.
Inda gonaki 8,278 su ma suka lalace a faɗin ƙananan hukumomi 43 a wasu daga cikin jihohi 19 na ƙasar. A cewar sanarwar, mafiya yawa daga cikin waɗanda abin ya shafa yara ne da mata. Ya ce ya zuwa yanzu ambaliyar ta shafi yara 53,314, yayin da mata 36,573, maza 24,600, sai tsofaffi 5,304 da kuma naƙasassu 1,863. Jihohin da ambaliyar ta shafa sun haɗa da Imo, Rivers, Abia, Borno, Kaduna, Abuja, Akwa Ibom, Anambra, Bayelsa, Edo, Gombe, Jigawa, Kano, Kogi, Kwara, Neja, Ondo da kuma Sokoto. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun kammala za mu ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara. Bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi Allah wadai da umarnin da gwamnan jihar Neja Umar Bago ya bayar na rufe gidan rediyon Badeggi da ke garin Minna. Ƙungiyar ta ce zargin da ake yi wa gidan rediyon na tada tarzoma da kuma umarnin da ya bayar ya biyo bayan wato da umarnin soke lasisin hakan cin zarafi ne. Daraktan ƙungiyar a Najeriya Isa Sanusi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Asabar. Yana mai cewa umarnin rufe gidan rediyon kuskure ne kuma ba gaskiya ba ne zargin da ake yi masa. Sanarwar ta kuma soki yadda gwamnatin jihar ta mayar da hankali kan taɓarɓarewar harkokin yaɗa labarai a daidai lokacin da rashin tsaro ke ƙara ta'azzara a yankin. Ya kuma bayyana takaicinsa na ɗaukar wannan mataki da gwamnan ya yi na rufe gidan rediyon wanda ta kasance mai zaman kanta. Sanarwar ta yi kira ga Bago da ya gaggauta janye umarnin, tana mai cewa dokar Najeriya ta nuna wato bata baiwa gwamnonin jihohi umarnin wato shiga hurumin rufe kafar yaɗa labarai ba. A nan kuma ƙungiyar malaman jinya da ungozoma ta ƙasa ɓangaren cibiyar lafiya ta tarayya ta ce za ta gudanar da zama a yau Asabar domin duba alƙawuran da gwamnatin tarayya ta yi a wani zama da ta yi a jiya Juma'a.
Ƙungiyar ta kuma musanta batun cewa ta dakatar da yajin aikin gargaɗi da take yi a ƙasar. A sanarwar da ƙungiyar ta fitar, ta ce majalisar wato zartarwar ƙungiyar ta ƙasa wato za ta yi zaman ne domin duba alƙawuran da gwamnati ta yi tare da tsayar da matsaya kan matakin da za ta ɗauka na gaba. Ƙungiyar ta ce zaman na yau, bayan kammala yin nazari kan alƙawuran na gwamnati, za ta yanke hukuncin dakatar da yajin aikin ko kuma ci gaba da shi. A jiya Juma'a ne da ministan lafiya Farfesa Ali Pate ya ce ƙungiyar ta janye daga yajin aiki bayan ganawar sirri da suka yi da ƙungiyar. Sai dai bayan sanarwar ministan, ƙungiyar ta musanta batun janyewarta daga yajin aikin da ta fara a ranar Laraba. A nan kuma shugaban ƙasar Ghana John Mahama ya bayyana cewa gwamnatinsa ta duƙufa wajen kare rayuka da lafiyar 'yan Najeriya da kuma kasuwancinsu a ƙasar. Shugaban ƙasar ta Ghana ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin ƙaramar ministan harkokin wajen Najeriya Oludumegu Ojukwu a fadarsa da ke Accra. A wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai na ofishin ƙaramar ministar wato Manus Eze ya fitar a jiya Juma'a. Mahama ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya ƙara ƙaimi wajen ci gaban 'yan ƙasarsa. Shugaban na Ghana ya kuma tabbatar da cewa zai bayar da ingantaccen tsaro da kare rayuka da dukiyoyi da kasuwancin 'yan Najeriya mazauna ƙasar Ghana. A yayin ziyarar, ƙaramar ministar ta gode wa shugaban na Ghana bisa jajircewarsa wajen kulawa da 'yan Najeriya mazauna ƙasarsa. Ziyarar ministan na zuwa ne biyo bayan wani faifan bidiyo da ake yaɗawa kan cin zarafin 'yan Najeriya a ƙasar ta Ghana. Ta ce za su kafa kwamitin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Ghana tare da buƙatar 'yan Najeriya mazauna Ghana da su bi dokokin ƙasar ta Ghana. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai 'yan uwa abokan aiki Amina Abdulrahman Hassan da Umma Salama Murtala Muhammad. Sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Fatan za mu ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku